Muhimman abubuwa da suka faru yayin jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda kowa ya sani, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Allah ya azurta shi da masoya, musamman talakawa. Hakan ya ƙara bayyana a lokacin da aka bayyana labarin cewa Allah ya masa cikawa. Abubuwan da suka biyo bayan ayyana cewa tsohon shugaban ƙasa rai ya yi halinsa, akwai sabbin abubuwa da suka bayyana, sannan an ƙara fito da waɗanda aka sani. To ba wannan nake so masu sauraro su sani ba. Ku nutsu ku saurari wannan labarin nawa. Ranar Talata shine marigayi ya kwanta cikin kabarinsa na dindindin kamar yadda na faɗa tun farko. Abubuwan da suka faru suna da yawa, to amma duba da wasu guda 10 da nake son jama'a su fahimta, ko hakan zai zama darasi a rayuwarsu. Bari mu fara da birnin Katsina kafin mu wuce Daura, inda a can ne aka yi jana'izarsa, kuma abubuwan ban mamaki sun fi yawa a can ɗin. Tarihi ya nuna cewa ko lokacin da marigayi Umar Musa Yar'adua ya rasu, jiragen sama da suka sauka a filin sauka da tashi na Katsina ba su kai waɗanda suka sauka ba a ranar da aka yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari ba. Lissafi ya nuna kusan jiragen sama tsakanin na hukumomin tsaro da na 'yan kasuwa da wasu shugabannin daga ƙasashen waje kimanin jirage 33 ne suka sauka ɗauke da jama'a daban-daban. Wannan ya nuna cewa jama'a sun yi tururuwa daga nesa da kusa domin halartar wannan babban taro da ya gudanar a mahaifarsa ta garin Daura. Ban sani ba ko kafin dawowar demokaradiyya a shekarar 1999 ba, amma abin da ƙididdiga ta nuna shine idan ba a yaƙin neman zaɓe ba, babu wani lokacin da wani dalili ya haɗa shugaban ƙasa da mataimakinsa a wajen wani al'amari guda ɗaya sai a wannan rasuwar. Babu shakka duk wanda ake ganin isasshe ne a wannan ƙasa a Najeriya ya halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wani abin burgewa tare da jin ƙai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi shine yadda ya hau mota daga Katsina zuwa Daura, kilomita 82, ya je ya dawo a kan mota. Lallai tarihi ba zai manta da wannan abin ba. Ya sa wannan tafiya ta shugaba Bola ta zama wani yanki na girmama Buhari shine a tsawon shekaru 8 da Buhari ya yi yana mulki, sau ɗaya taɓa zuwa Daura daga Katsina a kan mota, amma da zai dawo Katsina sai da ya hau ƙaramin jirgi mai saukar ungulu ya dawo Katsina. Amma Bola Tinubu ya je ya dawo a mota tsawon kilomita 164. Ganin yadda a baya dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashe guda biyu, wato Nijar da Najeriya, inda ba a sake ganin wani abu ya haɗa su ba ta fuskar diflomasiyya ba. A dalilin wannan jana'iza sai ga Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya halarci wannan taro tare da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Yusufu. Wani abu da kowa ne bai fahimce shi ba a lokacin wannan jana'iza shine duk da irin soyayya da ke tsakanin marigayi Muhammadu Buhari da mai martaba sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar, sai da ya kasa yin magana da 'yan jarida akan marigayi saboda wani irin yanayi da ya shiga da jimamin rashin marigayin. A safiyar ranar Talata da aka yi jana'izarsa a garin Daura, ya kasance tamkar kowa ya mutu, duk tituna ba kowa, masu sana'a sun kasa buɗewa, tamkar lokacin coronavirus da aka hana al'umma fitowa. Hakika duk wasu da suka yi jin zafin wannan mutuwa bayan iyalinsa da 'yan uwansa, to sai mutanen Daura, domin wani ya shaida mana cewa shi kenan Daura ta mutu, wai shi a ganinsa hatta wutar lantarki da ake samu za su yi bankwana da ita. Bayan da labarin isowar gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samu al'umma cewa jirgin da ya ɗauko gawarsa da ƙasar Birtaniya ya iso Katsina, to al'umma sun yi fitar farin ɗango don shaida yadda jana'iza za ta kasance. Wani abu da ya ɗauki hankali a daidai wannan lokaci shine irin yadda jama'a suka manta da cewa a wajen zaman makoki suke lokacin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jagoran 'yan adawan Najeriya Atiku Abubakar da shi da gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf suka iso gidan Buhari. Ba abin da ka ji sai kowa da maganganu da yabo da fatan alheri. Wasu har tambaya suke yi, wai siyasa aka zo yi a nan ne ko jana'iza? Hakan dai baya rasa nasaba da cewa shi masoyinka yana tare da kai duk inda ya ganka, saboda haka yakan manta da abin da yake a lokacin da ya ganka. Wato rashin ganin wasu fuskoki a wajen wannan jana'iza ya bar ayar tambaya ga mafiya yawan al'umma da suka je Daura, musamman waɗanda suka je domin su shaida waɗanda suka halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rashin ganin tsoffin gwamnonin jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya sa jama'a da dama na tambayar ina waɗannan mutane suka maƙale ne. Abu tara da ya ja hankali shine irin yadda gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya riƙa rusa kuka a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yin ban kwana da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin sanya ta a rami. Wasu da dama sun bayyana wannan shiga damuwa da aka ga gwamna Dikko Radda cewa ya tuna Allah ne, domin dai kowa can zai tafi. Wasu na fassara wannan kuka nashi da cewa shi kaɗai ya san dalilin yinsa yake rusa wannan kuka. Wato abu na 10 a jerin abubuwan da na ce na lura da su a wajen wannan jana'iza shine wani abu da ba kowa ya gan shi ba, ballantana ya lura da shi, ya sanya shi cikin abubuwan ban mamaki da suka faru a wannan rana. Wato lokacin da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta iso garin Daura ƙofar gidansa, abubuwa biyu sun faru. Gwamna Malam Dikko Radda shi ne ke jagorantar ayarin motocin tawagar shugaban ƙasa da kuma motar da aka ɗauko gawar marigayi. Dikko Radda ya bayyana cewa za a shiga da gawar cikin gida kafin a yi mata sallah, iyalansa su yi ban kwana da shi. A gefe guda kuma sojoji da suke tafiyar da al'amuran kula da gawar sun kafe kai da fata cewa an ba su umarnin cewa kada a tsaya da wannan gawa ko ina sai inda za a yi mata sallah. Bayan nuna ɓacin rai da Dikko Radda ya yi ne aka samu nasarar sojojin suka bijirewa wancan umarni da aka ba su da farko, suka bari aka shiga da gawar domin yin bankwana. Kamar yadda na ce, abubuwa da yawa sun faru wanda mutum ɗaya ba zai iya lura da su ba shi kaɗai. Idan za a tuntuɓi jama'a, kowa zai iya faɗar irin abubuwan da ya lura da su da kuma irin darasin da yake ganin suna ɗauke da shi. Wannan ne yanzu dai an ci gaba da yin tururuwa zuwa garin Daura domin ta'aziyar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga iyalansa, yadda kuma abokan arziki yadda aka gudanar da jana'izar Buhari a Daura. An gudanar da jana'izar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke garin Daura cikin jihar Katsina a ranar Talatar da ta gabata bayan tabbatar da rasuwarsa a ranar Lahadi. Muhammadu Buhari dai ya rasu ne sakamakon jinyar da ya yi tsawon shekaru. Da ya rasu yana da shekara 82 kuma ya mutu ya bar 'ya'ya 10. Kwamitin shirya jana'izar shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kafa kwamiti da ya jagoranci.
Kwamitin da ya jagoranci shirye-shiryen jana'izar da duk wani shiri da za a yi ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya wato George Akume. An gudanar da jana'izar Janar Muhammadu Buhari a mahaifarsa da ke garin Daura, kuma an binne shi a gidansa a nan garin Daura. Mutane da dama sun halarci jana'izar, ciki har da na ƙasashen ƙetare kamar ƙasar Nijar, Mali da Burkina, da kuma gaisuwa da wakili daga ƙasar India. Ƙasashen duniya da dama sun aiko da saƙon ta'aziyya kamar irin su Amerika da kuma ƙasar Jamus. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu don samun abubuwa masu amfani da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.